Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.
A matsala guda ɗaya da nake da shi akan musulunci wato shine hanyar da nake samu. A nace maka na ƙware a maths, kuma ina harka ne wato na stock marketing. A na ƙware matuƙa a fannin cinki ta wannan fannin sana'a. A ban san ko a taron mutanen na akwai wanda suka fahimce shi ba. To amma dai wato harka ne na lissafi da kuma cinki wato na ci. A koyaushe na yi ina samun nasara wato kowane ƙarshen wata. Wato wani irin game ne na lissafi wanda mutane da dama ba su fahimta ba. A saboda kokwanto na bar hakan shekara 3 da suka wuce kuma ina shan wahala, shin zan iya ci gaba da kayana kenan? A wancan lokaci tabbas ina samun kuɗi ta iya inda na ga dama nake samun kuɗi, to amma bana son yin abu da baya daidai da tsarin wato addinin musulunci, in baya da kyau zan bar shi har abada. Kawai sai mai da hankali wato a harkan koyarwa na kawai.
To alhamdulillah. Dan uwa yayi tambaya mai kyau kuma lallai na gamsu da shi. Ya ce ya yi bincike a Bhagavad Gita, Ramayana da kuma wasu littattafan addinin Hindu, kuma ya karanta Kur'ani sau biyu. Ya ce kuma ya aminta da Kur'ani, yana da ɗan uwa wato suriki wanda ke musulmi. Ya ce kuma ya ƙware a lissafi. To ni ma ina so in ƙware sosai akan lissafi. Domin na karanci lissafi a lokacin da nake karatu a Standard 1 har zuwa level na 9 zuwa na 10.
A to karin katse ka, na jima ban ga mutum mai basira kaman ka ba. Kuma na yi sha'awar matsayinka wato da ka samu na faɗakarwa ma al'umma. A kuma ina addu'a Allah ya tsawaita rayuwanka, kai ta faɗakarwa ai ta fahimtar addini sosai.
Insha Allah, insha Allah, Allah ya karɓa mana addu'an mu. To amma yanzu bari in je wato amsa tambayanka. Sannan daga baya zan yi tsokaci wato akan addu'an da kai ta yi mun. Tambayanka da kai, kace kana wato stock marketing kuma ya shafi cinki-cinki. Kace kuma ka ƙware a wannan cinki-cinkin ta yadda a kowane ƙarshen wata kana samun riba sosai. Tambayanka shine wannan samun da kake halal ne ko haram? To bayani akan stock marketing, shi karan kansa stock marketing wato ba haram bane. Matukar ya kasance kayan da kake stock marketing din bai saba ma wato shari'ar musulunci ba. Abin da yake haram a musulunci wato shine riba. Wato riba akwai ayoyi da basu gaza guda 8 ba a Kur'ani, inda Allah maɗaukaki ya ce riba haramun ne. A suratul Ali Imran sura na 3 aya na 130, da suratul Nisa'i sura na 4 aya na 160, Bakara sura na 2 aya na 175 sau 3, da Bakara a 276. Haka kuma a Bakara wato a sura na 278 ya ce ku cire kwaɗayinku wato daga riba wato a kasuwancinku. Ya ce kuma wanda ba su cire wannan sha'awa daga kasuwancinsu ba na riba wato a 279, ya ce wato su shirya yaƙi daga Allah da kuma manzonsa wato Allah da Rasulullah. To kaga riba dai haram ne. To ita kuma wato share marketing yana bin tsarin sharuɗan dokoki a kasuwanci addinin musulunci na riba da kuma faɗuwa. Wato share, maimakon ka ɗauki wato bashi daga banki, shine aka ƙirƙiro wato partners share, saboda harkan banki yana mai da mai kuɗi ya daɗa kuɗi, talaka kuma ya ta talaucewa. To kuma bayan haka wato a tsarin banki akwai abubuwa masu ɗaurewan kai da dama saboda yanayin wato dokokin harkokinsu. Duk da to gwamma yanzu da aka ƙirƙiro wato bankuna na musulunci tsarin su daban ne. To tsarin kasuwanci wato na musulunci ya yarda da a raba riba kuma a raba faɗuwa. To kaga kuma a stock market riban shi ma rabawa ake, haka ma faɗuwa a tsakanin partners ɗinka, yanayin ƙarfin jarinka, yanayin wato ribanka, wasu 1% wasu 2% suke samu. To duk kasuwancin da ake raba wato riba da faɗuwa musulunci ta aminta da shi. To dun kawai kana kasuwancin stock marketing da shares, amma dai matuƙar cewa bai ci karo da wasu dokoki wato na addinin Islam. Wato matuƙar baka sayan shares daga kamfanin da suke harka da kayan wato barasa kamar giya. Kuma matuƙar ba kun kulla wannan alakan wato da mun samun riba bane. Ko kuma misali ka je wato ka sa hannun jarinka a kamfani da suke nuna wato tsiraici ko kuma fima-fimai na da dai wasu wato harkoki wato wanda suka saba ma wato dokoki na addinin Islam. Ta yadda duk yadda ka sa jarinka baya cutar da al'umma kamar shan giya, ƙwaya ko kuma wato tu'amali da mugayen ƙwayoyi. Da misalin kamfanonin da suke safaran wato kayan karta, dara, cocaine da kuma wasu abubuwa da suka saba ma Islam. In ka saya wato hannun jari a wannan guri, wannan haka haram ne a musulunci. To abu na biyu kuma shine wato in ya shafi wato gambling na caca. Wato gambling kamar wato yanzu ka sayi abu a wani farashi, saboda wasu abubuwa da kake lura da su a ɗan wani lokaci sai farashin ya canja, ka ninka kuɗi kuma ka ninninka, wato hakan haram ne. A taƙaice dai ka sani caca haram ne wato a musulunci. To in tsarin stock market ɗinka ya zama na halal kuma sannan kana da hannun jari a guri da yake na halal, ni ma ina hannun jari a wurare da suke na halal.
A turan kai daɗe, ina gaba kaɗan fahimci ne sosai ba tsarin kasuwanci da nake faɗa, wato in ka saya ne nan gaba sai ka zo ka samu riban.
Bari in ƙarasa bayanin.
A wato tsari ne da zaka bada rufi 10 ka sayi kayan rufi 100, sai ka ta ajiye shi wato tsawon shekaru kana ajiyan.
Ina isowa gurin ma, ina so in baka amsar ne a dunkule maimakon rarrabawa.
Wato na fahimci, ka yi haƙuri ka sai ka da na yi.
To bari in bayani akan future option. Ta yadda ɓangare kawai na shiyan zaka siya sai kuma ka sarrafa. Wato tsari na futures, zaka biya rabi ne sannan kuma a baka ka mallake shi, sannan wani daga baya shi ma ya zo ya saya, sannan wani kuma ya zo, haka a ta ɗaurawa. Na san irin wannan tsari da kake magana. Ni ma na fahimci wa'innan kasuwancin lokacin ina kaman ka. To wannan kan tsari na futures ɗin Musulunci bai aminta da shi ba. Dan bai halatta ba. To amma sai dai akwai abin da ke kira margin trading, wanda shi wato zaka saya. Misali ka sayi na 10%, sannan kafin ka ƙarasa sauran biyan sai kuɗi ya zo ya ƙaru saboda tsawon lokaci. Wato misali lokacin biyan ka shekara 2 ne, sai ka biya 10%, sai kuma kuɗi ya zo sake ƙaruwa sai ka sake ƙara. To haka ba matsala, amma ka san a shiya ba a yin haka. Abin nufi a wannan future business ɗin ba a haka. Saboda shi zaka biya kuɗi ne baka mallaka ba, sai wani shi ma ya zo ya sake kawo kuɗinsa. To sannan kuma in darajarsa ya sake faɗuwa, to abin da yake tsakani, wato abin da yake tsakiya. To ya za a yi da giɓin kenan? Irin wannan abubuwa ba a amince duka a Islam ba. To dai a taƙaice bayani shine komai na halal wato a kasuwanci a Islam wato a bayyane yake, duk abin da ya shiga maka duhu wato ka rabu da shi. To kuma kar ka duba wato maƙudan kuɗi da kace kana samu, duk abin da kaga ya saba musulunci, to in aka ce maka ba kyau to ka rabu da shi. Domin kuwa abin da muke maka sha'awa shine ka samu wato aminci a wannan duniyan da kuma lahira. To musamman ma aminci na lahira, aminci ne wato mai tsayi wanda baya yankewa. Domin kuwa duk wanda yake kasuwanci ke samun riba na halal zai samu aminci a wannan duniyan da kuma ranar lahira. Zan kuma yi ta addu'a Allah ya daɗa buɗa maka ka samu hanya wato na kasuwanci na halal. Ina ga na amsa tambayanka.
Wato na gode sosai, na gode da ka wato samu lokaci kai ta mun bayani ta inda zan fahimta, na gode.